Barkanku da zuwa tashar Alkhairat TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like.
Shahararriyar 'yar siyasar nan kuma 'yar gwagwarmaya, wato Hajiya Naja'atu Muhammad, ta fasa wani ƙwai mai wari, inda ta tona wani asiri, inda ta tabbatar da cewa matar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tana cikin 'yan cabal a Najeriya. Ma'ana 'yan cabal su ne wa'annan wasu gangs na mutane wa'anda suke mutanen ɓoye, wa'anda su ne suke gudanar da harkar mulki a Najeriya, sai da yawunsu mulkin ƙasa yake gudana. Hajiya Naja'atu Muhammad ta tabbatarwa da mutane da al'ummar ƙasar Najeriya cewa ita matar shugaban ƙasa Buhari tana cikin wa'annan gangs ɗin da ita ake gudanar da mulkin Najeriya, sai da yawunta ake komai, sai abin da ta ce ake yi. Ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV mai albarka don jin cikakken bayanin ita Hajiya Naja'atu Muhammad akan wannan zargi. A yi sauraro lafiya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. Hajiya Naja'atu Muhammad ta tabbatarwa da duniya cewa Aisha Buhari tana cikin gungun masu hana ruwa gudu a fadar shugaban ƙasa. 'Yar gwagwarmayar kuma tsohuwar memba ɗin da ta yi fice daga cikin kwamitin kamfen ɗin Bola Tinubu a APC, wato Naja'atu Muhammad, ta tabbatarwa da duniya cewa ita uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ma tana cikin masu hana ruwa gudu a fadar shugaban ƙasa, wato 'yan cabals. Hajiya Naja'atu ta yi wannan zargin ne a ranar Litinin cikin wata tattaunawa da aka yi da ita a gidan wani talabijin. Hajiya Naja'atu ta yi wannan bayani ne biyo bayan iƙirarin da gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya yi. El-Rufa'i ya yi zargin cewa akwai wasu manyan jangwalagwadon ƙadangaru a cikin fadar shugaban ƙasa waɗanda ba sa fatan APC ta yi nasara a zaɓen 2023. Ya ce aiki suke yi a ɓoye wurjanjan ba dare ba rana don kada Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓen da za a gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu na 2023. Yayin da El-Rufa'i bai ambaci sunayen kowa ba, ita kuwa Naja'atu ta ce Aisha Buhari tana cikin manyan ƙadangarun fadar shugaban ƙasa waɗanda ba sa so Tinubu ya yi nasara. Masu hana ruwa gudu ai wani gungun manyan jangwalagwadon ƙadangaru ne da ke kewaye da mai mulki, masu riƙe da tsarin da ake tafiyar da mulki. Sai abin da suke so gwamnati ta yi za ta yi, a ɓoye suke aika-aikarsu. To ku sani Aisha Buhari tana cikinsu, irin su marigayi Abba Kyari da Mamman Daura. Hajiya Naja'atu ta ce don Aisha Buhari ta tura jawabin El-Rufa'i a shafinta na Twitter, hakan ba zai iya fitar da ita daga gungun manyan jangwalagwadon ƙadangarun da ke hana ruwa gudu a fadar shugaban ƙasa ba. An tuntuɓi Aliyu Abdullahi, kakakin yaɗa labaran Aisha Buhari, ya ce zai nemi izinin ogar tasa tukunna kafin ya yi magana, amma dai har aka fitar da wannan labarin bai kira an ji ta bakinsa ba. Amma dai a wata majiyar da take kusa da uwar gidan shugaban ƙasar, wato Hajiya Aisha Buhari, ta ce zai yi wuya Aisha Buhari ta fito tana cece-kuce da Naja'atu Muhammad. Majiyar ta ce Naja'atu Muhammad suna kawai take so ta yi don ta tara mutane ta samu hanyar da za ta cika aljihunta, ba wani abu ba, a cewar majiyar.
Wannan shi ne ƙarshen rahoton. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a sassa daban-daban da ɓangarori daban-daban insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.